Wani da wannan dama da ofis da Allah ya azama da nauyin da Allah ya dora mana, da mai girma ko ne ya dora mana ya ƙara in salamar da albashina in zo waɗannan mutane in ba su wannan masu ba da shawara a mazaɓansu 11 da ke akwai, kuma su je su zama koordinatoci na wata ƙungiya da ke gare mu, Dukko K34, wanda wannan Dukko K34 kowace mazaɓa za a je a buɗe mata ofis a kan wata structure, a ce duk wani mai umarni a wannan mazaɓa a jawo shekaru cikin jam'iyyar APC, a da jawo shekaru don ya bi mai girma gwamnan jihar Katsina da Dikko Umar Radda domin samun nasara kan zaɓen da ke gare mu 2027 da izinin Allah.
Mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara kan harkokin aikin gayya, Honorable Aminu Lawal Jibiya, dan malikin Jibiya, ya bayyana haka ne a ranar Laraba 31 ga watan 12 shekarar 2025, yayin da yake kaddamar da tsofaffin kansiloli da mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi guda 17 a matsayin masu ba da shawara na musamman da kuma ko'odinatocin ƙungiyar Dukko K34 a mazaɓinsu. Honorable Aminu Maye ya ci gaba da cewa.
Matsaloli da wasu a yankin ko karkararsu, wanda su ne jiya, su ne yau. Kuma wannan kansiloli da su ake yi, da su ake dama kowace siyasa. To zai wani da wannan dama matsayina na mai ba gwamna shawara da nauyin da Allah ɗora mani, kuma tsohon matsayina na tsohon shugaban ƙaramar hukuma wanda muka taho da su da jiya da yau da gata, kuma duk ana tare ana siyasa. Sai na ga bari in wani da wannan dama da ofis ɗin da Allah ya azama da nauyin da Allah ya ɗora mana, da mai girma gwamna ya ɗora mana ya ƙara in salamar da albashina in zo waɗannan mutane in ba su wannan masu ba da shawara a mazaɓansu 11 da ke akwai, kuma su je su zama koordinatoci na wata ƙungiya da ke gare mu, Dukko K34, wanda wannan Dukko K34 kowace mazaɓa za a je a buɗe mata ofis a kan wata structure, a ce duk wani mai umarni a wannan mazaɓa a jawo shekaru cikin jam'iyyar APC, a da jawo shekaru don ya bi mai girma gwamnan jihar Katsina da Dikko Umar Radda domin samun nasara kan zaɓen da ke gare mu 2027 da izinin Allah. Wannan kuɗi da muka ɗauko ba mun ɗauko shi ne wata manufa ko muna neman wata kujera ko muna neman a mu buƙatar mu Allah ya ba wannan jam'iyya ta mu nasara tun daga sama har ƙasa har ya zuwa kansala. Allah ba da nasara zaɓuɓɓukan da ke gare mu a nan gaban Allah ya na shekara 2027. Wannan shi ne makasudin da ya samu ɗan ɗauko shugabanni daga kowace mazaɓa, su ma za su je kowace ruwa su kan wannan structure da muka yi, su nemo ofis, su buɗe ofis, mu kama masa ofis, mu biya musu kuɗin haya, mu biya musu kuɗin da za su je su zauna a cikin gwamnatin nan su jawo mutane akan abin da ke akwai wanda mai girma gwamnati sa gaba na zaɓen da ke gare mu nan gaba. Da fatan Ubangiji Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu girma gwamnati jihar nasara da dukkan zaɓuɓɓukan da ke akwai. Allah ka hau ka aza mu da makiya bisa ga wannan zaɓuɓɓuka da ke gare mu. Assalamu alaikum.
A nasa jawabin, shugaban karamar hukumar Jibiya, Honorable Siraja Ado, wanda sakataren karamar hukumar ya wakilta, ya ba da ƙoƙarin Honorable Aminu Maye bisa faɗi tashi da yake yi wajen ƙara jawo al'umma cikin tafiyar APC da kuma tafiyar Malam Dikko Umar Radda.
Wannan tafiya ce ta Dukko K34, ko ba gaskiya ba? Yau kuma sai Allah ya taimake mu a ƙaramar baki ɗaya jihar Katsina, Allah ya taimake mu an ba Honorable Dan Maliki SA na mai girma Dikko Umar Radda. A matsayin wannan mataki na farko ya fara da ƙaramar hukuma Jibiya, wanda ya zo gaba ɗaya mutanen shi da ke tare da su gaba ɗayansu a all ward da ke da kwai da kansiloli ke da kwai su 17, ba wanda baya wurin nan ya ɗauki alƙawarin cewa shi ma insha Allah wanda Allah ya taimake shi ya cikin tafiyar nan, to komai na canza, shi ma ya canza. Duk abin da za a zo ga tafiyar nan, duk wannan jama'a da ke wurin nan da su zai tafiyar nan. Kuma alƙawarin da ya ɗauka, muna roƙon Allah, Allah ba shi ikon cikawa, kada a samu matsala da muke so abin da bayan haka abin da Allah ba shi ikon samu mai girma gona ga shi mun sani zai yi, kuma dama aikin shi kenan, ya samu ya ba da, ya samu ya ba da. Shi yasa Allah ya kai shi wannan matsayin har yanzu ana yin shi.
Kuma har yanzu bai gaza ba, kuma har yanzu cikin ikon Allah kada wani ya tunanin wani abu a rayuwa. Yanda ya zo da zuciya da zai tuna jama'an nan tsakanin shi da Allah ga baki ɗaya. Kuma in Allah da duk duniya kowa na so a rayuwar duniya a ce duk inda ya san shi akwai tashin hankali, to wurin su ƙara da yake da kwanciyar hankali ta ya ta da girma gwamna Malam Umar Dikko Radda. Na Honorable Ɗan Maliki ya yi bayani, bayanin da ya yi mai kyau. Ya ce wannan tiya duk jama'ar ke gurin nan ku sani ku ƙara sani tiya ƙwara ɗaya ce ta APC. Wurin nan akwai iyayena, akwai yayyena, akwai ƙannena, akwai abokaina. Wannan wuri ne mai albarka. Wanda kuma dole zo gurin nan ya zo nan da dawar su ne zai taimaki tafiya APC. Dalilin wannan, wannan Ɗan Maliki tashi bayani ya ce duk wanda ke taya ta APC da dawar su to yana so ya sani ya ƙara sani tun daga sama, tun daga Bola Ahmed Tinubu, kowa ya san cikin zuciyar shi ta ce da lawar su ne zai yi ta kuma zai ba da gudunmawa kanta. Ta zo wajen mai girma sanata, shi ma abin da ke son sanata, to haka kuma wanda ke nan shi ma shi ke kuma. Ya bayani kan maganar Malam Umar Dikko Radda, wanda ita wannan ita ke sati ta Malam Umar Dikko Radda, wanda ita ƙungiya ce, tsohon ƙungiya, wanda ita ƙungiya ce mai albarka a duniya ma san da ita. Kuma duk wani tallafi da gwamnati za ta ba da, to wannan ƙungiya ce ta farko. Shi kuma duk wanda ya alƙawari kaf zai taya da ƙungiyoyi.
A nasu jawaban, kansilolin da aka ba muƙaman ta bakin tsohon shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, Alhaji Lawal Kanwa, sun nuna jin daɗin su bisa karamci da kuma tunawa da Honorable Aminu Maye ya yi musu.
Kawo mutum wannan rana mai albarka wanda mai girma Dan Malikin Jibiya SA na gwamna ya tara mu domin bayan mun abin alkhairi wanda za mu je mu koma ƙarshen mu mu shiga mu fita mu ga yadda ya dace a jawo al'umma domin su zo su wannan tafiya ta jam'iyya ta APC mai albarka. Da kuma wannan ƙungiya ta FO K ko za mu shiga, za mu yi abin da ya kamata mu yi, tabbatar da wannan ƙungiya ta ci gaba. Bayan haka kuma muna miƙa godiyarmu ga ɗan Malikin Jibiya, jajirtacce, wanda mutum ne dama shi ko da yaushe idan ya samu abu kalma yake ga suwaye suwaye wanda ke tare da shi ya zo ya tabbatar musu da wannan abu alkhairi. Saboda haka ya ɗan Maliki, ka sani za mu tashi, za mu shiga al'umma, za mu jawo al'umma domin a zo a yi da tamu kuma insha Allah za ka yi mamaki Allah ya da saboda abin da ya sa yaba kyauta ciki ciki, insha Allah za ka ga ciki.
Bayan kammala damƙa musu takardun shaidar zama masu bada shawara na musamman kuma coordinatocin ƙungiyar Dukku K34, Honorable Aminu Maye ya fara da biyan su kuɗin allowance nan take. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.